Kilo ta jabau.
Salamu alaikum. Ke! Wato duk maganar da nake gaya miki ba kya ji, za ki zo ki mayar mun da fili kamar filin dambe ko in ce kamar filin ƴar rawa. Duk maganar da nake gaya miki ba kya ji.
Ni gaskiya ni kana takura mun, wai to ina ma ruwanka da ni, kuma ma ba rayuwar ta yake.
Ni ne ma nake takura miki saboda kin raina mun hankali, wallahi sai na karya ki dan kin zuban mana da mutunci. Saboda rashin mutunci in gaya miki magana kullum kin mayar mana da gida sai abin da kika ga dama kike yi. To na rantse da Allah za ki zo ki same ni ne, zan dawo gidan, za ki zo ki same ni kuma sai ne maganin ki. Ba zai yiwu ki zuban mana da mutunci ba, muna gaya miki magana kina jin mu. Zan zo in same ki.
Rashin
Wannan rashin mutunci da sai a ce babu manya a gidan.
Mafaɗi ake rasa gata a nan duniya ta busan zuciya.
Kuma wallahi sai ka bani wayata, Allah ya kai mu antin ta dawo, haka kawai zaka dinga shiga rayuwata, ni ina shiga taka ne, wallahi sai ka bani waya.
Ga hallaka ta kai ‘yarta ga ladama.
Ya na kin fito kina wani ciccin magani? Ya dai?
Ba komai.
Ai kin san ba haka na saba ganin kina fitowa ba.
Ko ɗaya wallahi.
Nancy, ya kamata ki gane cewa ina so in faranta miki. Shi yasa duk lokacin da nake so in faranta miki zan yi ƙoƙari in zo in same ki har gida. In zo in faranta miki, amma ke in na zo sai in ga kin yi wani irin yanayi wanda ba na so ina ganin ki a ciki.
Ko ɗaya kawai dai yau ɗin ne sai a hankali, ba na jin daɗin shi.
Nancy, me wannan rashin jin daɗin? Ya kamata a sanar da ni. Ina zo gurin ki sai na ga a fuskar ki ba haka. Me yake faruwa ne?
Ba komai. Lala minti. Sanda zuwa jiya na.
Yawwa, barkanki da zuwa.
Fatan ka zo lafiya.
Wallahi lafiya launi, alhamdulillah. Ya kike?
Wallahi lafiya ta ƙalau.
To masha Allah. Kai. Nancy, Nancy. Nancy baby, gaskiya fa wallahi na ga dai to abin da ya alhamdulillah, masha Allah. Ba dai a cewa komai.
Ai kuwa dai.
Saboda Nancy, gaskiya a kwanakin nan dai na ga fahimci cewa wallahi. Ina bayin Nancy ina tare da kyakkyawar yarinya.
Ke!
Dalla malam dakata.
Akan me zaki zo ki ajiye ni a nan?
Ajiye ka nayi? Ko dole ne? Don kaga ba za ka iya ba, hanya a buɗe take. Koyaushe za ka iya tafiya. Ko na aika maka na ce ka zo ne ina neman ka, eh?
Ko haka zaki ce? Ok, to shikenan, ba matsala. Zan tafi.
Wannan share kuma daga ina haka?
Ban san daga inda take ba.
Amma ala kulli halin Nancy, abin da nake ƙara gaya maki, ga ki a matsayin ki na babbar yarinya, kyakkyawa da ke son kowa kin wanda ya rasa, shi ma wanda ya rasa din lalibe yake fa. Amma kin je kin samu irin wannan shara haka ya zo ya haɗa wani jadawali na shi haka gaba ɗaya. Haba Nancy baby, ba girman ki bane.
Wallahi na sani, ni kaina ni ya dame ni ma wallahi, ban san daga inda yake zuwa.
Yanzu nan zuwan da ne abun ni abun ma ya ɗaga mu hankali.
Wallahi.
Ke kamar ki a ce kina sauraron irin waɗannan, ina amfani irin wannan?
Wallahi ka manta da shi kawai.
Gaskiya ban so ba. Da Allah a kiyaye.
To amma dan Allah dai kada ranka ya ɓaci don in wannan abin kawai da ya faru.
A kin san idan raina zai ɓaci ai ba zan yi murmushi ba. Ni haka nake, sai na fitar da mutum. Nasi Nasi. Nasi baby, Nasi baby. To yanzu ya za yi?
Faɗi gaskiya ta ce a ƙyale ta, lokacinta ne, zamaninta ne, wayo mama, wayo mama, kilu ta jabo.
Bayan daga Salibu ne kawai ya zo ya ƙwace min wayata.
Ya ƙwace miki waya? Har da yan fim?
Har da yan fim ma duka ya haɗa ya ƙwace ma da ke ni.
Subhanallah. Lalle yaron nan rashin kunyansa hauhawa yake a gidan nan. Wallahi zai zo ya same ni. Wato rashin kunyansa ma har ya kai in bana nan ya dinga miki rashin mutunci ko? Zai dawo ya same ni. Wallahi zai dawo ya same ni. Sai na ga
Da duka na ma ba zai.
Ai ko da ya ci ubansa a gidan nan wallahi. Duka? Lalle kuwa zai zo ya same ni, ina nan a gidan nan zai zo ya same ni. Wallahi ina nan zaka zo ka tarar da ni. Rashin kunya. Kar ki damu. Ai zai dawo ya same ni wallahi sai na yi maganin sa. Ki daina kula shi kin ji in bana nan.
Ai ko kula shi ma ni bana yi ma, kawai shi ne yake wani shi.
To ai shi ke.
Wanda amma kin daɗe.
Kirma na samu mota. Na dawo gida.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mara kunya mara mutunci, dama kai nake nema.
Anti, wani abin da ya faru?
Oh, tambaya ta ma kake yi. Wato in bana gida sai ka zo ka sami yarinya nan ka ne mata rashin mutunci ko? Wai ni sa'ar ka ce?
Haba anti, ya za a yi ba za a gaya mata magana ta ji ba? Yarinya ta shigo ta cika gida da kiɗa ko ina da ko ina ya cika ya takura wa mutane.
Ah, kai din rashin jinka yafi ƙarfin ka, ana faɗa maka ka ji kana jiwa? Eh? Mayar mata da yan finta da wayarta. Da kai nake yi. Nadiya.
Na'am.
Ki fito ki karɓi wayarki. Ba ta wayarta da yan finta. Ka sumar da ita, sumar da ita. Eh, sumar da ita mara kunya, ka sumar da ita. Kai ma ya sumar da kai.
Sai ba a gaya mata magana ta ji ba.
Kin gani ba na ma haka yake in dai ba kya nan.
Mara kunya. Kai wannan yaron Allah ya shirye shi wallahi. Allah ya shirye ka.
Kilu ta jabo, kilu ta jabo.
Alaikum salam.
Anti, sannu da gida. Ina na abincin anti?
Da Allah ta cika bani guri. Abinci ba kai ka tsaya boko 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 ba? Ka je can ka ci da boko.
Na wahala ne wallahi. Ni yanzu ko wannan nan ce.
Ka wahala ko? Kai ka ce ba za ka nemi abin da zai fice ka ba. Sai boko boko boko. Ka je can ka ci da boko, ka je ka ɗibi takardun naka ka ci. Wai shi ya tsaya boko boko, ka je can ka ci da boko. Wallahi ka je can ka ci.
Wai shi ya Yusuf ɗin nan anti. Sai wani nace kullun yana yawo da takardu, babu abin da takardun suke ƙara masa. Ai ina jin shi ɗazu yana ta wani a bashi abinci. Ba abin da takardu suke ƙara masa ba zai je.
Ai shi To ni na ga Alhaji Mustapha ma.
A to.
Wanda ya ƙaraci rayuwarsa a boko har yanzu abin da ya samu.
Ni ba ruwan Ruwana da bokon nan, na fi so dan
Kai ya ci gaba da bokon nan. Wallahi wata ran ruwa.
Kilu ta jabo.
Ya, wai ana sallama da Nancy.
Nancy? Wa ke sallama da ita, farin ne ko baƙin?
Wallahi wani ne daban.
To je ka duba farin ne ko baƙin.
A Allah ya sa bakin ne dan ya dan fa abu arziki.
Shi ne mai dan ba da kuɗi ko?
A'a, anti wancan ai kawai.
Anti baki bakin ne.
To shikenan, je ka ce tana so. Ke? Ki ɗauko mayafin ki maza ki.
Kilu Kilu ta jabau. Kilu, kilu ta jabau a rashin mafaɗi. Mafaɗi ake rasa gata a nan duniya. Ta bi son zuciya.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. My Nancy. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya antina ta kaina dan ta wuce ni kadai.
Ai anti tana gida tana ma gaishe ka.
Kai, amma gaskiya na gode sosai.
To za ta ji wallahi, babu komai.
Na gode sosai dan na san antin na kamar yadda kike ji da ni, ita ma tana ji da ni.
A ai anti tana ji da kai sosai da ya kamata. Ai in ma ba kai ba ne ka zo ba ma wani fitowa nake yi ba.
Allah.
Ah, ai kaɗan daga soyayya da anti take maka.
Ki ce ni ma na shiga fada.
A to wai na ce dama ya magana nan da muka yi da kai kwanaki.
Magana, magana.
A kada ka ce ka manta mana. Ba na gaya maka za mu ɗan yi biki haka ba?
Oh, haba, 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 my Nancy. Ai wannan kake wani damuwa wani abu wallahi. Haba, ni ɗin nan ai duk wata damuwar ki ai damuwa ta ce, farin cikin ki farin ciki na, duk abin da ya sa miki damuwa bana ƙaunar shi. Wannan ai ba wani abu ne, ai wannan ai ke ai ca nake kuma wani abu ne kuma ya ƙara tasowa na daban.
A shi ne dai dama.
A wannan ai kwantar da hankali ki kamar kin yi bako jiya ya mutu. Yawwa. Wannan ai abu ne mai sauƙi. Ke ga dama yanzu daga banki nake. Eh, to yanzu abin da dai kawai riƙe ma kawai, ba sai an wani wannan ba, kawai riƙe kake damu.
Kai da sun kafa.
A nake son ki kai.
Wallahi kana ji da ni saboda duk abin da na ce maka ina so ko me shi kana ƙoƙarin ka ga kayi min shi.
Ai gaskiya muna tare, kake samu damuwa. Muna haka. Ni da ke a haka muke, ba mu raba mu.
To shikenan.
Yawwa. Da Allah idan an je a ce ina gaishe da anti.
To anti za ta ji sosai.
Yawwa.
Ka gaida gida.
A karki samu damuwa insha Allah.
Na gode fa.
Ai kuma ba za a Da kowa dan biyo ki dai dan je dan gaishe ta.
Kai 'yarta ga hallaka.
Madalla, na gode, madalla.
Ta kai 'yarta ga ladama. An faɗi gaskiya ta ce a ƙyale ta, lokacinta ne, zamaninta ne. Wayyo mama, wayyo mama, kilu ta jabau.
Gashi.
Kilu.
Ga? A'a. Ke ban yadda ba. Nawa ya baki?
Anti shi kenan abin da ya ba da, daga wannan bai ba da komai ba, kai ma kin sani. Wai ya ce a yi haƙuri ne sai an haɗu a gaba.
To.
Kenan dai abin da ya ba da.
Lalle kuwa. To ai shi ke.
Anti.
Me?
Wai da na ce.
Da me? Da Allah rufe min baki. Ba arziki ma ya zo ya samu ya baki.
Ai da kin ɗan yaga min. Ni fa gaskiya ban gane abin da kake nufi ba. Ban gane abin da kake nufi ba.
Haba, haba, haba Nancy. Kar ki wani damu da Allah. Da ke zuwa ne za a samu kuɗi sosai, ina gaya miki.
Za a samu kuɗi da gaske?
Kuɗi kai. Ai in aka je nan gurin ina ga miki in dai magana ake ta kuɗi.
An gama ta.
Aka je wannan gurin huta, ai an gama samun kuɗi, za a ji daɗi sosai.
Gaskiya.
Allah ina gaya miki.
To shi ni da man ka san dai kawai dai dama matsala ta ne ta kuɗi ce dai. A ce dai wajen ana hutawa sosai.
Allah wallahi. Ana ma zancen hutu kai.
Allah. Ai shi sa nake ji da kai, kaga babu abin da zaka ce maka fa ban maka ba.
Ni na sani.
Saboda ni ma wallahi kana min duk abin da nake so.
Wallahi na sani. Ai na san kina matuƙar ƙaunata.
To shikenan.
To yanzu ya za a yi? Za ki dan shiga da ki fito ne ko kuma daga nan kawai za mu wuce?
A kawai mu wuce, ba sai mun wani.
Mu wuce daga nan?
Eh wallahi.
Ai saboda tsabar jin daɗi sai kin ci kan ba ki tashi ba, ina ga miki. Sai dai mun je.
Ai ni ina son ka san ina son jin daɗi wallahi.
Ah, ba dan kaɗan ba wallahi. Ai ke ɗin nan na ga miki.
Ai ina son jin
Kilo ta jabau a rashin mafaɗi.
A wani baba kwana biyu fa. Ana ta motsi waya bari.
Mafaɗi ake rasa gata a nan.
Ai, wai kai a ke faruwa kai kawai kai wani shiru wai kai tsaye.
Kai ka sani ya ne, ina bebin nan ne?
Wace baby kuwa?
Ka gane mana baba. Nadiya mana.
Wai Nadiya kan wata.
Kai ka sani ai.
Ai baba, wai akan wannan yarinyar ma kake wani abu? Oh, ga wani in ga kawai ma ka shirya zan hawo wuce ba. Ya ga. Aka yi tashi ku je tana ta jira ga yau. Je gida suna ci.
Da Allah dan hankaɗo mai ita da Allah.
Allah amma da kai da fa ka same ni kai ka sani wannan. Kai ake. Yau ke je ya kin ji ba ko yana sai ya gaiki a waje yana nan a waje. To ko ba ki je ba ne ba. Ina ga wannan yarinyar akwai rayya. Wuce. Eh, ai ciki. Awa in ka gawa. A ne ina ciki.
Dan siyo me matsalar ki ne? Na ga kin fito ranki a ɓaɓɓaci. Ko me yake faruwa? Me matsalar ki ne?
Kuɗi. Ni fa ka san ba ni da wata matsala in ba kuɗi ba.
Kuɗi? Wallahi gashi kuma bani da ko sisi. Amma kar ki damu, za a sanyi. Kin ga ki turo min baba mu ware.
Kiya. Kun gaba? Ina wallahi nake gaya muku. Sai an kula da kyau. Baba, no komai dai ko? Da ake ciki ne. Yanzu zan shiga cikin wa buce kawai. A da karasa.
Nadiya. Kike a ɗaki kuma?
Anti, ba dole in shiga ɗaki ba.
Me ya faru?
Anti, ki daina zuwa unguwa.
A kamar yaya?
Wallahi yau da tuni yayi Garzali ya kashe ni a gidan nan.
Ke dan Allah.
Anti, baki san Kisa!
Kisa? Ai ko hedi akai kuma gaban.
Akan wannan dan shaye-shayen abokin nasa da ba shi da kosisi. Anti, biyo ni ya da gudu, in gaya miki, da gudu haka ya biyo ni da gudu ya Ya dawo da ni gidan nan.
Da gudu?
Wallahi anti.
Mene da
Amma ni na ma ya mare ni.
Mari? To wallahi zai dawo ya same ni.
Ai anti,
Allah zai dawo ya same ni. Haka mun yayin daina fita kai maganin sa fa zan yi.
Anti, ki maganin sa. In ba maganin sa kika yi ba, ba zai taɓa daina abin da yake yi a gidan nan ba.
Mari?
Ai da tuni ma ya gama, da tuni kawai kin zo kin tada ni, yanzu ana jana'iza ki ga mutane a
To wallahi sai dai shi ma ya mutu. Wallahi sai dai shi ma ya mutu. Wannan yaron fa abun nashi hawa yake yi.
Kin gani dai.
Wannan shaye-shaye, wannan shaye-shaye, Allah ya shirye su. Tare shi zai zo ya same ni.
Yayi nisa.
Zai zo ne fa ya same ni a gidan nan. Wallahi sai na yi maganin sa. Da shi da abokanan nasa gabaki ɗaya 'yan shaye-shaye. Wallahi sai na yi maganin su.
Ta bi son zuciya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, antunmu antunmu. Antunmu, na ga fuskar taki ne da alamar ɓacin rai.
Kai dai bari, wai wannan yaron ne?
Ya zo ya sami yarinyar nan da abokanansa 'yan salisa suka dinga mata rashin kunya? Bana nan?
Wai yaya?
Shi?
Na gaya muku a kai shi mari, a kai shi mari, kun ɗauka kai shi mari. Kanku dai ake ji.
Kin ji shi ko? Kin ji shi ko shi ma mara kunya? Allah ya shirye ku.
Iye kilo, kilo ta jabo. Kilo, kilo ta jabo a rashin mafaɗi. Iye mafaɗi ake rasa gata.
Hajiya, an dawo abinci girki ake mana?
Ni sa'ar ka ce? Abinci? Eh? Wallahi ka fita daga idona. Na ji labarin abin da kai zo kai da abokananka a cikin gidan nan. Wato ba dama in fita unguwa. Sai ka taro abokananka 'yan iska kun zo kowa yarinyar na rashin mutunci ko? Sha sha sha. Allah ya shirye ka dai wallahi kai ka ji kunya. To wallahi ka fita daga idona ka rufe wallahi ka ji ko? Banza ko da Allah fita ka bani.
A nan duniya ta busan zuciya, ta busan zuciya, ta kai ‘yarta ga hallaka, ta kai ‘yarta ga ladama. An faɗi gaskiya ta ce a ƙyale ta, lokacinta ne, zamaninta ne. Wayyo mama, wayyo mama, kilo ta jabo, kilo ta jabo.
Me nake gani? Eh?
A'a. A ji wai me yake faruwa ne?
A me kike ku? Ke wai me yake faruwa?
Ya wai me yake faruwa ne?
Zazzabi. Ke faɗin gaskiya.
Ke da Allah malama za ki faɗa abin da yake faruwa ko sai na su wanda ke.
Ke? Me yake faruwa?
Daga waje nake jin hayaniya.
Kada Allah ya mana shiru. Ke za Ke za ki magana ko ba za ki ba?
Ba za ki magana ba? Ba za ki faɗa ba ko sai na ɗauko wuƙa na yanka ki.
Dama wannan bakin nan ne wanda yake bani kuɗi.
Baki. Yayi me?
Yayi
Ciki.
Kin gani ko anti?
Ta jabo.
Abin da gaya miki zai faru gashi nan ya zo ya faru.
Ke?
Kilo
Ciki. Ke wuce mu je, wuce mu je.
ta jabo.
Ke mu je, wuce mu je. Hello baba. Muna ku fito operation ba za a ɗebo kayan aiki. Za ki fito ko yaya? Mu za a mu haɗu da ku a nan.
Kilo, kilo ta jabo.
Zo ki wuce, zo ki wuce mu je. Zo ki wuce. Ba a samu ba mun yi ba ina ka. Za ki wuce ko yaya?
Kilo ta jabo a rashin mafaɗi. Mafaɗi ake rasa gata a nan duniya.
Za ki je ki nuna sai na cire miki kai ke ma.
Idan Allah Dan Allah ku Kai ka ba shi haƙuri mana.
Zo nan! Gaya mana me ya faru. Za ka yi mun shiru. Idan ka ƙara ka gan ya ƙara magana ka zaro mai harshe. Ke za ki gaya mun me ya faru?
Boka saka shi saka shi boka.
Eh? Kai ni za ka yi wa rashin mutunci a garin nan. Na kashe tsofaffi, na kashe yara, na kashe matan aure, ba wanda ban kashe Za ka yi Ka gane?
Ke ba ki magana ba kai mana shiru mana.
Ku casa mun shi.
In ta
Ku ta dukansa. Ya isa gafara, na ga abin naku kamar wasa ne. Matsa.
Ne.
A'a, ai masa balli balli.
Ku tala mun shi. Ku tala mun shi.
Amma kaciya za ka maki.
Abin da nake so zan bare ku. Ke zo naki. Kai ba gare ku take mun kansa. Sai ka take mun kansa. Kauce nan. Zan ba ka rekod ɗin da daga yau. Ke zo nan. Zo nan. Zo nan. Zan ba ka rekod ɗin daga yau. Ke ku zo nan. Ko wani ba za ka karewa haka ba. Kyale shi a gurin. Kyale shi a gurin. Ba ka ko ba ka. Kana mu je. Yau ya fara. Mu dai sa shi.
Wayo mama, kilo ta jabau, kilo ta jabau.
Mun zama tsintsiya, su ne tushe na zuciya, sai ba ki bani gurin fake.
Da ni da kai mun zama tsintsiya, so ne tushe na zuciya, sahibi ka bani gurin fakewa.
So mai sa zuci ta fakure, sannan suna sayin jiri yadda bai bai kada sasari. Zuciya kullum tana faɗi in same kina zama ɗan gari. Na shiga layin masu nazari, zuciya na ba kyamana. So ya kan sa mu zauna, ƙaunar ki ta sa na zauna. Lallai na zauna.
Eh, asalin so baya hanzari, sahibi na kai nai nazari. Ba gudu ba ja baya akan sun ka ban tsorin da shige mari. Ni rashin kake samun juwa karama a saka mini sasari. San farin so nai maka guzuri. Kai ɗai na fitar a cikin ɗari. Tattalin ƙaunar ka zuciya abadin ni ba zan bar ka ba. Eh, abadin ni ba zan bar ka ba.
Sani sani makiya sai ki gane mai tarbiya. Kin zarta mata sarauniya, fuskar ki kama da ta Indiya. Murmushin ki sani dariya, ni ganin ki ba na gajiya. Zuciya na ba ki tintini, ko ina in za ki kije da ni. Kin zamo ɗawisu gurin ado, ko ina an miki maki. Eh, an miki maki.
Tunda dai mun zama tsintsiya ni da kai mu zauna gu ɗaya. Zani baka